Yawwa. Ku juya kowanne bayan cek ɗin sai ku sassa hannu.
A ya Alhaji, ban ga komai a ciki ba, ba abin da aka rubuta.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Wannan annabi mu tsohon da yadda aka yi wani ƙulla-ƙulla ake so a yi mini. To amma zan yi maganin abu. A ba shi da wani matsalar, ban san waye wancan mai suɗin nan ba ne, babban matsalar kenan.
Alhaki, alhaki.
Manaja kenan.
Ya Alhaji.
Yau sai ga ka a ofishina.
Ai ina zaune na ce ya kamata in je kai wa Alhaji gaisuwa. Saboda ka san ku manya sai ana yi ana ɗan zuwa aka wasan gaisuwa.
To alhamdulillah. Rabona da kai ina tsammanin tun a ofis ɗinka tsohon bankin da kai aiki.
Wallahi yanzu ma na zago ne in gaishe ka kuma da wata ƴar buƙata da take tafe da ni. Shi ne ce bari in zo in same ka.
To in ban da kai manaja, ai mun yi zaman amana da kai. Sannan kuma duk dukiyoyinmu da muke mu'amala da su a kamfanin nan, bankinka muke ajiya kuma a hannunka.
Wannan haka ne Alhaji.
To yanzu dan ka zo neman wani taimako, ni ban ga dalilin za ka tsaya kana zagaye-zagaye. Manaja, na baka dama kai tsaye ka faɗi abin da ya kawo ka.
To, wato ka dai san bankin da nake aiki yanzu. Gandu Bank, ni ne manaja kuma Alhaji komai yana tafiya yadda ya kamata. Ba mu da wata matsala.
Masha Allah. Masha Allah.
A ɓangaren bashi, wallahi ba wani abu da yake motsi. Hakan kuma barazana ce ga bankin. Musamman kuma barazana ma ga kujerata. To shine na ce ya kamata in zo in same ka da Allah ko za a taimaka a je a ɗan ci bashin wani amount. Ko da miliyan 500 ne, kaga at least gun ya ɗan motsa.
In mutum mai cin haƙi ne, ko cutar mutane, a hankali to za ya gane aikin alkhairi ya ƙone, alƙalanci ƙa'ida ne, Allah mai ƙwatar haƙi ne, mai ƙwace har masu sane,
Usman, kamar zan ce maka zan gabatar maka da su, wannan shine Gali, kuma shine manajan mu a wannan kamfani. Ga Fahad na a kusa da kai wanda shine mataimakinsa. Ga Usman nan. Usman kashiya ne a bankin Gandu.
Kuma shine bank officer na wannan tafiya wannan kamfani namu.
Allah ba shi barin haƙi ne.
Eh. Ku gaisa.
In kun san ku masu ci ne.
Eh.
Ƙoƙarta ku biya mutane.
Gali a wurin nan duk gurin nan babu wanda ya san ni kamar ka.
Haƙƙi alhaki
Kuma a iya sanin da kai mun ka san cewa duk duniya babu abin da nake so kamar kuɗi.
ƙanƙantar haƙƙin
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ya zama wajibi ka sanya idanu ta dukkanin kowace kafa kuɗinmu suke bi. Ba na son wasa, don wallahi, wallahi idan na ga ɓarna ko na ga sakaci, ka sani da kyau, ka san yadda za mu hautsina da kai.
Insha Allah Alhaji, mu za mu yi ƙoƙari duk yadda za mu yi mu ga mun kare mutuncin wannan kamfani kuma za mu kula sosai.
Alhamdulillah.
Mai cin haƙi
Alhamdulillah.
ko kuma mai cutar
Ina da wata shawara ya kaɗan wanda nake so na bayar Alhaji. Alhaji, tunda wannan harkar tamu sabuwa ce ta zo, ya kamata mu faɗaɗa ta. Idan muka faɗaɗa ta, haka za mu samu jama'a waɗanda za su shigo ciki. Su so kowa ya zo ya sa shares ɗin shi a ciki. To in Allah ya so yadda, jama'a za su rinƙa zuwa baya ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Daga nan kuma za mu iya haɗawa da advert, gidan rediyo ne, gidan TV ne, social media ta ko'ina.
Eh to, babu shakka shi ma ya ba da shawara mai kyau. Ko ba haka ba ne? Eh.
Gaskiya ne. Alhaji ni ma na ba da goyon baya. Kamar yadda ya magana ta gidajen rediyo da kuma gidajen TV. Wannan abu ne mai kyau.
Kuma Alhaji, abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, haka ne, saboda yin amfani da social media ko gidan jaridu ko wasu abubuwa makamantan irin wannan suna promoting ɗin abubuwa sosai. Sannan kuma za a fi saurin ganin abubuwan da muke aiwatarwa ta wannan hanyar, za ta fi sauƙin isar da saƙo inda ya kamata.
Ni ina ganin har jaridun nan ya kamata mu buga irin a ciki dan dai mu je mu samu kai ainihin.
In mutum mai cin
To, manaja, magana ta gaskiya na fahimce ka.
ko mai
Amma sai dai maganar in zo in ci bashin ku,
a hankali to za ya
hankali na bai kwanta da in zo in ci bashin ku ba. Gaskiya ka yi haƙuri. Maganar cin bashi ba zan iya ba tsakani da Allah.
To, Alhaji, ai ba ina nufin ka je ka yi business da su ba, na san kana da kuɗi. Abin da nake nufi, ko a account ɗinka ne in ka karɓa ka sa su, ai kaga at least ka taimaka nan ɗin ya motsa, buƙata ta biya. Saboda yau in na ɗauki ƙafa na zo ka ban yau, ka ban gobe, za su ƙare Alhaji. Ka gani? Amma wannan hanya ce da za ka taimaka min in tsira da mutunci na da kuma mutuncin kujerata. Tunda wannan kujerar da kaga da ita nake rufawa kaina asiri, iyalaina, iyaye, ƴan uwa da abokan arziki. Duka asiri ya rufu. Kaga in ka karɓa ai ka taimaka.
Haka ne manaja.
Yauwa.
Wato zan taimake ka manaja. Kuma shi mutumin da zai taimake ka ai ka san shi ne ka zo gurinsa.
Gaskiya.
To amma sai dai babban matsalar ai ni ba ni da account tare da ku a yanzu.
A'a. Alhaji, ni ne fa manaja a bankin nan. Buɗe account ɗin nan minti nawa ne? An riga an buɗe shi.
To shikenan. Ka je duk abin da ya dace a yi za a yi insha Allah, na baka alƙawari.
To shikenan. Wato shikenan Alhaji, na gode sosai.
Allah ya sa mu dace.
Ya tashi lafiya.
Wato babu shakka Alhaji Bulama, na ji daɗin da ka shigo aka yi wannan maja da kai.
Gaskiya ne.
Eh,
Ai Alhaji, na ce ba zan shigo ba sai in kwana da yunwa.
ban gane ka kwana da yunwa ba, kamar ya?
To Alhaji, ai sanin kanka ne cewa turawan nan da 'yan China da ke shigowa international customers ɗin nan a hannuna suke canjin dala.
Gaskiya ne.
To idan na ƙi amincewa ai zan kwana a ciki kenan.
Ai baka sani ba.
Eh,
To wannan dalili shine yasa wannan yaro ka gan shiga shigali.
eh,
Ya ce lalle illa ce a shigo da kai, ni kuma da na amince masa na ce to ai to ya kawo ka.
eh, to alhamdulillah.
Eh.
Ai saboda kaga Alhaji, kai direct daga Central Bank kake samun naka dala.
Gaskiya ne.
To mu kuma kaga har yanzu ba mu samu wannan damar ba.
Allah sarki. A yo ku ai a gurin yan black market kuke saya. Eh, ku kuma su kuma yan black market an kaga ai yan kuci ku ba mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Eh, eh, eh. Amma dai insha Allah tunda an riga an yi wannan haɗin, to alhamdulillah za ka riƙa samun ta akai akai. Sai dai akwai buƙatar kai ma fa za ka zuba kuɗi a ciki. Ba don komai ba
Saboda idan da kuɗinka a ciki a hannunmu a kamfani, kaga mu ma duk sanda ta fito za mu riƙa ware maka taka, saboda kana da tsananin buƙata. Wato ina maka gudun ne kada a zo wata rana ka zo kana da buƙata mai yawa, mu kuma muna da wasu kwastomi, amma da kuɗinka a ciki kaga duk yadda aka kai aka kawo sai mun fara ware maka taka.
Gaskiya ne. To na ji daɗin hakan saboda dama already na ta gani ma tun a jaridu da mujallu ana ta abin nan.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi. Kuma Alhaji, gaskiya na fuskanci ka shirya mu harkar nan yadda ya kamata.
A'a, ba komai.
Alhaki.
Yau Alhaji, ka san mutanen nan sun ɗaukaka ƙara don letter of appeal ɗin ma sun kamin ita office.
To, ana murna baƙo ya tafi, ashe mugun na bayan gari.
Ai, Alhaji, dama ka san suna da ɗan wani lokaci da za su iya ɗaukaka ƙara bayan an yanke shari'a. To shine suka yi amfani da wannan damar suka ɗaukaka ƙarar.
To na lallai ba wani abu ne ba, gari ma ka ɗin da za ka daure ka sake turmushe su kamar yadda ka turmushe na farko ɗin ko?
Alhaji, ai ita shari'a ba haka take ba. Kada ka manta a baya mun samu nasara a kansu. To wannan karan kuma ba mu san irin shirin da suka yi ba.
Kar ka sa gwiwa ta ce sanyi mana.
Ba haka ba ne.
Kaki. To ni ban da tsiyar wannan abashan ma. An riga an gama magana, ya karɓi kuɗi abin da zai karɓa a wuce wurin. Gashi har yanzu wahal da mutane yake, kuma abin nan kuɗi na yake ta ci.
Alhaji, talaka yana da taurin kai wani lokaci. Don haka fa dole sai mun jajirce.
To Allah, duk abin da za a yi, to Allah ka tsaya kai. Ka gani?
Shikenan.
Kuma ka yi sai ka ɗan abin nan, sai ka mun kai da ya lissafi dai ɗan abin da ya kamata a yi sai abin nan tura maka.
To Ba matsala, zan yi printing sai na kama.
To. Amma dai wannan abashi, wannan abashi. Me za a yi da abashi? Abashi.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa. Duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani. Kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka. Alhaki, alhaki, alhaki. Alhaki, alhaki.
Alhaji, naira miliyan 500 fa kace.
Wallahi tallahi barista, 500.
Gaskiya Alhaji, da a ce ka nemi shawarata wannan kuɗin za ka sa musu, wallahi da baka sa musu ba. To me za ka yi da kuɗin haka?
To, barista, ni karan kaina abin da na hanga ke. Wato na karɓi wannan kuɗi ne ba don komai ba sai don in taimaka masa shi manaja. Tun asali an yi zama ne na amana da kuma mutunta juna. Wannan shi ne dalili.
Alhaji, duk da haka sun yawa. Ina laifi 50% kawai za ka sa musu.
Barista, ni karan kaina yanzu tunanin da yake cikin raina kenan. Amma ba a kinta mutane.
Zan kira manaja. Za mu yi magana da shi lallai su cire 50% su bar mun 50% a cikin account ɗina.
Yawwa Alhaji, haka yayi. Amma da na san haka za su rubuta, da lokacin da zan cike fam, da sai na kira ka mun yi magana.
Barista, wannan kan aikin gama ya gama. Sai dai kamar da na gaya maka, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Da izinin Allah za a gyara.
Haka ne. Yawwa Alhaji, ya maganar mayarwa da odar mu?
Barista, yau ai ni ku nake jira tun tuntuni, kwana da kwanaki na ji ku shiru.
Shikenan, in Allah da za mu yi try.
Alhaji, ga mu ga mu.
Yawwa. Ku juya kowanne bayan cek ɗin sai ku sassa hannu.
A ya Alhaji, ban ga komai a ciki ba fa, ba abin da aka rubuta.
Ai bayan gurin inda gurin signature ɗin ku ta bayan duk za ku jujjuya haka. Ku yi musu kaman kowanne falle gaba ɗaya, kai ka gama da wannan littafin, kowanne gama da littafi ɗaya. In kun gama sai ku juya. Sai kai wanda baka sa ba sai ka sa.
Amma Alhaji, a sa hannu ba a rubuta ko nawa za a cire a ciki ba?
Eh, to idan aka tashi shirya ba shikenan kun ga ku an rage muku aikin ba?
Alhaji, Alhaji to ai.
Kai gari.
Alhaji.
Wai ba za ka sa ba kai ma? Ba ku sa ba ne? Yaya gari, yaya ake kai dukiya fa maganan me ita take ji ba?
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
A'a. Dama ka kawo min wani abokinka ne da za ku haɗa baki sai ku juya ni, ku juya min dukiya, kuɗin ku ne?
Alhaji ai.
Eh? In kun gama, in ka jujjuya bayan, in kun gama ku sake juyawa, wanda littafin da baka cika baka cika.
In mutum mai cin haƙi ne, ko kuma mai cutar mutane, a hankali to za ya gane aikin
Sunan baba?
Dari, ya ka fito?
Eh.
Dama yanzu nan nake cewa zan gyara igiyan takalmi na sai in shigo mu yi magana.
Allah mai ƙwatar
Kuma wallahi gashi dai na fito ofis ɗin nan kuma kusan jira na ake. Sai dai in na dawo sai mu tattauna ko?
To shikenan Daddy, Allah kiyaye.
Ta da kyau.
Allah da kai lafiya.
Ka dan bari. Kana ina? Zo mu tafi.
Ƙoƙarta ku biya mutane don rai baƙon duniya ne.
Ina fatan ka zo da cek ɗin da shi kansa Alhaji ya ce ka zo da shi.
Ƙwarai da gaske barista.
Ka zo da shi?
Na to da shi.
Alhaki sakamako ce, ko za ka haukace ba za ya bar kan ba.
Wato manaja.
Ranka ya Alhaji.
Abin da yasa na ce a umarce ka ka zo min da cek. Kuɗin da kamfani ta ɗiba don ta yi wasu harkoki da shi, na zauna na natsu da kyau na ga cewa an ɗibi kuɗin da yawa. To shine sai na yanke shawarar ka zo mu mai da 50% a matsayin repayment. So kaga idan muka mai da 50% zai zama kamar an yi harkar har ma an fara dawa da kuɗi. To ina ganin kamar hakan zai fi, kuma kai ma za ka fi samun kwanciyar hankali.
Hakan ya kyau Alhaji, kuma ni ɗin ma na ji daɗi domin wannan abin tamkar ni aka yi ba.
To ba matsala.
Ba za ya bar kan ba. Alhaki ka ɗauna na ka kuma ɗauna wance ka cure guri guda. Alhaki ka cuci wane ka kuma cuci wance wai kai faharin kaɗa. Alhaki in alhakinsu ne kuma kai kana sane.
Gashi sai ka sa amount ɗin da za mu iya biya sai kai sani.
Babu dama barista.
Alhaki sakamako ce, ko za ka haukace.
Alhaji, wajenka muka zo mu. Saboda wani fili muka gani can wajen ya biyu. To shine muka yi bincike aka nuna mana naka ne. To shine muke so muka zo a taimaka a sayar mana da shi.
Ai ba maganar taimako, fili nawa ne kuma na sayarwa ne.
To alhamdulillah Alhaji, dama abin da muke so mu sani kenan. Ya sa muka taso kafa da kafa muka taho wajenka.
Gaskiya ne, a fili nawa ne. To amma wane ne mai sayan filin a ciki? Ko dillalai ne ko 'yan sari ne?
A ni ne mai sayan, gidan mai zan yi a wajen.
To ikon Allah. Wannan shine dillalin?
A'a Alhaji, ni abokin kasuwancin shi ne.
Ikon Allah. To ai ba guri ai nawa ne ai. Kuma na sayarwa ne.
To haka muke so. To ga barista ranar sai ku gama.
To Alhaji, muna buƙatar mu samu kwafin takardar filin saboda mu ga ingancin shi, saboda ka san rayuwar yanzu kai abu kai tsaye kawai.
Barista, ban tare numfashinka ba. Ni ne lauyan Alhaji, kuma wannan takardu ma da kake magana a hannuna za ka karɓe su. Don haka abin da ya dace yanzu mu sharing contact, in yi so zuwa gobe ko an jima sai na kira ka, sai mu ga yadda za ka ga takardun. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ai kun ga filin a kewaye yake ko?
Kwarai ƙwarai, na gan shi a kewaye.
Yau wato wani ne zo ya kewaye shi ba mu san wani ne ba. Amma yanzu haka muna kotu da shi kuma mun kusa gamawa insha Allah.
Kotu kuma?
Ni ai har jikina ya sanyi da na ji maganar kotu.
Ai magana ta makari, kaga Alhaji, kar ka ji komai, magana ma ta shari'a ta ƙare. Ko ba haka ba ne ne? Kai ni fa fili na wani da takarduna da komai da sa hannu na dukkanin wa'anda ya kamata sa hannu su. Saboda haka fili nawa ne, zan kuma sayar muku kamar yadda na gaya maka, zan sayar maka shi. Kai ni yanzu ma har diya sai na nema ta wannan bata min lokaci. Saboda yanzu ba rijista ka gani in baccin ya je ya yi mana wannan barna, ya yi mana gini a cikin filin da zai lokacin zo ɗin nan sai kuɗi wai arna ya kama raka. Amma zan sayar maka Alhaji.
Duniya curin ƙasa ce, wani in yana ce to sai ya dace. Ɗan adam kuma sai ya mance halin da ya ce shi kunta ce.
Yawwa. Alhaji.
Ina jin ka.
Ga shi ka sa mana hannu a nan.
Yaro kenan. Dan kaga bana gani, to Allah da ya halice ni ya yi min bai wanda masu idanu da yawa ba su da shi. A ina kake so in sa maka hannu?
Haka ne, gashi nan a nan. Ga wannan ɗin. Gashi nan. Daidai nan.
Nan ko?
Eh, nan.
Nan ko?
Eh.
Ya yi maka haka?
Yayi.
Ya yi maka yaro?
Yayi.
Ikon Allah.
Yaro, wannan kuɗin da na saka a wannan jari na dala, wato kuɗi ne na 'yan uwana makafi da gratuity nawa na haɗa na saka, saboda da mu sa kuɗin na ga cewa kuma ni ne shugaban makafin wannan jiha, da mu je mu sa kuɗin ta wata harka, gara mu saka a wannan harkar dala da na ji an ce ita ce tafi kawo kuɗi a wannan lokacin.
Insha Allah Alhaji, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To muna fatan haka. Ni zan wuce.
Masha Allah.
Madalla. Ni zan wuce.
Kai, abun mamaki. Ka ga yadda mutumin nan ya sa hannu a wannan takardar, wallahi Fahad ko kai ma albarka.
To ni da akan ido na yasa?
Ikon Allah. Ikon Allah. Abdurrauf Sani.
Sunana Abdulaziz, yayana ne Abdurrauf.
To amma ya aka yi haka?
Shi na zo yi wa rijista saboda baya ƙasa. Na yi mai bayani ya aminta da yanda harkar take, har ya turo kuɗi aka sa mai jari saboda yana so ya yi abu da kuɗin idan ya dawo.
Gaskiya hakan ya yi kyau. Insha Allah kuma zai ji daɗin wannan harkar.
Duniya curin ƙasa ce, wani in yana ce to sai ya dace. Ɗan adam kuma
Yusuf Matunko.
Halin da ya ce shi kuntata ce.
Sa mana hannu a nan.
A wannan kuɗin na marayu ne. So na ga ya fi a bar kuɗin a ajiye in kawo su nan saboda a dinga juya su kafin su girma, in sun girma ya amfane su.
Eh, wannan gaskiya ne. Insha Allah kuma za su ji daɗi.
Allah.
Mun gode.
A nan ka ci ko?
Eh, a nan za ka sa hannu. Mun gode.
Alhaki na kama mai shi, kankani ne ko matashi. Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa. Duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.